أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin aljanu. Jama'a, kada ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Shi mafarkin aljanu yana nuni akan ma'abota yaudara ne ga al'amuran duniya. Amma mutumin da ya mafarki gashi ya waye gari ya zama aljani, wannan mafarki nashi yana nuni akan kaidin shi da makircin shi zai ƙarfafa. Sannan mutumin da ya mafarki ga aljanai sun tsaya kusa da ɗakin shi, wannan yana nuni akan zai samu rukushi akan al'amuransa, ko kuma yana da wani alƙawari wanda ya wajaba ya aiwatar da wannan alƙawarin. Sannan mutumin da ya ga aljani sun shiga ɗakin shi suna aikata mishi wani abu, wannan yana nuni akan dalili ne akan maƙiyan shi za su shigo gidan shi, ko kuma 'yan fashi za su cutar da shi. Sannan mutumin da ya mafarki gashi yana sanar da aljanai alƙur'ani, wannan yana nuni akan zai samu wani shugabanci ko kuma wilaya, ko kuma yana sanar da su ma'anan alƙur'ani. Sannan mutumin da ya mafarki gashi ya abokanci aljani a bacci, wannan yana nuni akan zai kusanci wasu tafiye-tafiye da tsinkaye a game da wasu asararai, abubuwa da aka ɓoye. Da yawa mafarkin aljani yana nuni akan tafiye-tafiye, wanda tafiyan takan iya zama na ruwa ko kuma na sarari, ko kuma fyaucewa akan wani abu, ko kuma za a yi maka sata. Sannan yana nuni akan zina da shan giya da dai wajajen bid'a. Sannan yana nuni akan coci, yana nuni da alfasha, yana nuni akan kiɗe-kiɗe da irin su giraya. Mafarkin aljani duk yana nuni akan wannan abu. Sannan yana nuni akan rarrabe tsakanin musulmai da kafirai, da umartansu da wani abu da hannunsu akan wani abu. Amma mutumin da ya mafarki gashi ya auri aljana, wannan yana nuni akan za a jarabce shi da wata mace fasika. Sannan da yawa ma wannan mafarki yana nuni akan zai siya wata dabba mara lafiya. Idan kuma ba abocin mulki ne, to zai sauka a wata daraja maɗaukakiya. Sannan mutumin da ya mafarki gashi an arzanta shi da ɗa daga aljanai, wannan yana nuni akan zai samu wata sana'a daga wani mutum koma baya, ko kuma wata dukiya da aka binne. Idan mutum ya mafarki ga sarki ya yi riƙo da aljanu, wannan yana nuni akan zai yi rinjaye a wannan garin, zai ribace kafirai. Idan kuma mutum ya yi mafarki ga shi ya kada aljani, wannan yana nuni akan zai amince daga sharrin maƙiyan gaba. Idan kuma aljanin ne ya kada shi, to kaidin abokan gaba zai same shi, ko kuma aljanu za su shafe shi. Kuma da yawa ma wannan mafarki yana nuni akan yana cin riba. Sannan shi mafarkin sarakuna na aljanu yana nuni akan shugabanni ne magabata da sarakuna, ko kuma wasu malaman suka ce yana nuni akan shehannai ko kuma malamai ko kuma wasu masu ladabtarwa. Sannan da yawa shi mafarkin aljanu yana nuni akan wuta mai ƙunƙuna.
Ko kuma akan abin da mutum yake aikatawa na wuta. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani. Idan kuna da ƙarin bayani, sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu, Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allahu. Alhamdulillah.